Shin akwai aliens a musulunci ko kuma iya ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya halitta? Wannan ita ce tambayar da za mu duba kuma mu amsa a wannan bidiyon. Amma kafin mu je nan, yana da kyau mu san me gundarin kalmar aliens take nufi. A muhallin bayanin mu, kalmar aliens na nufin duk wata halitta mai hankali da ta zo daga wajen duniya ko kuma ta zo daga wata kusurwar. Ina nufin daga wani zahirin wanda ba namu ba, ko ta yi kama da mu ko ba ta yi kama da mu ba, ko dabba ce ko kuma tsiro ne, shi ake nufi da aliens. Kuma ina ganin sanin yadda zatin Allah subhanahu wata'ala yake a game da sararin samaniya zai yi matuƙar taimakawa a wannan muhallin tare da ƙara mana imani. Kai dai kasance tare da tashar mu ta duniyar mu, mu kuma za mu ci gaba da zaƙulo muku labaran ababen al'ajabin duniyar mu. Ina nufin iya labaran ababen al'ajabi kawai. Yanzu za mu fita daga cikin duniyar mu zuwa kan watan mu. In mun duba za mu ga cewa watan mu ya fi duniyar Pluto girma. Duniyar Mercury kuma ta fi watan mu girma, sai kuma watan Ganymede. Daga nan sai duniyar Mars, sai duniyar Venus, sannan kuma sai duniyar mu. Duniyar Kepler 10c ta fi duniyar mu girma, daga nan kuma sai duniyar Neptune, sai duniyar Uranus, daga nan sai duniyar Saturn, daga nan kuma sai mafi kankantar tauraruwa Thomas J0523-1430, sai duniyar Jupiter, sai kuma duniyar da tafi kowace girma a unguwar taurarinmu HD 100546b, sai kuma ranar mu. Daga ranar mu sai tauraruwar Sirius A, daga nan kuma sai tauraruwar Boltox, sai kuma tauraruwar Arcturus, sai kuma ta Aldebaran, sai ta Rigel, sai ta Pistol, sai ta Antares, sai kuma Betelgeuse, sai ta BY Canis Majori, sai kuma mafi girman tauraruwa a cikin Milky Way ɗinmu UY Scuti. Girman wannan tauraruwa ta UY Scuti ya kai da a zuba duniyar mu a cikinta guda ɗai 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 har guda quadrillion 6 da trillion 489 a cikinta. Duk waɗannan taurari, duniyoyi da watanni da lissafo suna iya cikin unguwar taurarinmu ne da muke kira da Milky Way Galaxy. Kuma wannan unguwar taurari namu na ɗauke da taurari sama da guda miliyan 100,000, kuma aƙalla kowace tauraruwa ana samun duniya ɗaya ko kuma duniyoyi da yawa da suke kewaya ta. Kuma kada mu shafa'a da cewa akwai unguwannin taurari wato galaxy iya ganinmu sama da guda triliyan 2. Su wannan tarin unguwannin taurari su ake kira da universe, kuma akwai yiwuwar cewa ita kanta universe akwai su sama da malala. Sura Al-Fatiha aya ta 2 na tabbatar mana da wanzuwar wasu duniyoyin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin dukkanin duniyoyi. A wata fassarar kuma Ubangijin dukkanin universe. Wannan na ƙara tabbatar mana da samuwar wasu duniyoyi da yawa, saɓanin yadda wasu suke musun cewa iya duniyar mu kawai Allah ya halitta. Duba da waɗannan bayanai zai sa mu ƙi yarda da cewa iya ɗan adam kawai Allah ya halitta. Yanzu dai mu dawo kan muhallin tambayar mu, shin akwai wasu halittun a wasu duniyoyin ko a wasu zahirorin, ko kuma dai iya mu ɗan adam da duniyar mu kawai Allah Ubangiji ya halitta? Babu shakka ayoyin Alƙur'ani na haska mana cewa lallai Allah subhanahu wata'ala yana da wasu halittu masu hankali, ko in ce aliens a taƙaice, amma dai bai fito ƙarara ya yi bayani a kansu ba. Daga cikin hujjojin akwai Sura Annal aya ta 8 wadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa:
Bismillahir Rahman.
A ƙarshen ayar Allah subhanahu wata'ala na cewa yana da halittu da yawa wadda ba ku sani ba, ko kuma ba ma lallai ne ku san su ba. Na kawo wannan ayar ne don ta zama hujja akan mutanen da suke cewa tunda Alƙur'ani bai ambaci aliens ba, to su a tafau ba su yadda ba Allah zai iya halittar aliens. Sai gashi kuma Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar mana da cewa yana da wasu halittu wanda ba mu sani ba. Kuma kar mu manta da cewa dabbobi nawa ne wanda Allah bai ambace su ba, amma kuma ga su muna ganin su yau da kullum. Wasu na iya cewa ai ayar na nufin dabbobin da suke iya duniyar mu ne, amma kuma ayar bata tantance wayannan dabbobi ba. Hujja ta biyu, Sura Ash-Shu'ara aya ta 29 tana cewa:
Bismillahir.
Allah subhanahu wata'ala ya ce na daga cikin ayoyin wanzuwarsa shine halittar sammai da ƙasai da yayi, kuma ya wadata cikinsu da halittu masu rai. Kenan hakan na nufin a cikin sammai ma akwai wasu halittun. Kuma ya ƙara da cewa idan ya so sai ya sa su haɗu da juna a guri ɗaya, ko kuma Ya tara su a guri ɗaya a duk lokacin da ya ga dama. Kenan dai ba wani abu mamaki ba ne dan Allah ya bayyana aliens ga mutane. Dole da wasu malamai na fassara wannan aya da ranar tahin alkiyama, ma'ana yanda halittu za su tattara a fagen tahin alkiyama. Amma kuma ranar alkiyama ta halittun duniya ce, ba ta sammai da ƙasai ba ce. Kuma dai ba wai ina cewa fassarar su ba daidai bace ba fa. A hujja ta uku, Sura Al-Isra aya ta 70, Allah na cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah na cewa mun karrama 'yan adam, mun ba su ikon yin tafiya a bayan ƙasa da cikin teku, wasu su ce akan iska, kuma mun hore musu abubuwa da yawa, sa'an nan mun ɗaukaka su fiye da wasu halittun da muka halitta. Wannan aya na ƙara tabbatar da girma da ɗaukakar da ɗan adam yake da shi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Amma cewa fiye da wasu halittun na nufin akwai wasu halittu da suka fi ɗan adam kenan, wadda kuma mun sani cewa ba dabbobi ba ne, ba aljanu ba ne, ba kuma mala'iku ba ne, domin dukkaninsu Allah ya tabbatar cewa a ƙarƙashin ɗan adam suke, dan ya sa su yi wa Annabi Adamu sujada. To kenan su waye waɗannan wadda suka fi mu da tafiya akan ƙasa da tafiya akan ruwa ko akan iska, kuma suka fi mu abubuwa da yawa? A ƙarshe, ba wai ina son tilastawa cewa lallai sai ka yadda akwai aliens ba ne, amma dai abin da mamaki muna ganin abu ƙiri da muzu kuma a zo a ce mana babu shi. Kuma ni na yi imani da cewa Allah subhanahu wata'ala wadda ya iya halitta ta abu ne mai sauƙi a gurinsa, mafi sauƙi shine ya halicci alien. Ni dai na yadda akwai aliens, ku fa? Mu haɗu a comment. A tare da ku Junaidu Tanko. Ana tare.